بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين بالله من المدينة والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'du, ‘yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da gari ya waye yau ɗin nan, muna hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Jumada al'ula ko Jumada al'awwal, hijira 600,446, wanda ya daidai da 3 ga watan 11, shekara 2024, a shekara 2024. Zan ɗan yi tsokaci ne a taƙaice dangane da wani rainin hankali ko rainin wayo ɗaya daga cikin waɗanda suka ce wai Ƙur'ani zalla suke bi, wanda mun ce ƙarya suke yi. Ita wannan aƙida ta ƙaryata hadisan manzon Allah da sunnan manzon Allah, wallahi mutum sai dai ya ƙaryata ta da baki, amma wallahi ƙarya mutum yake a aikace ya ce wallahi ba zai aiki da sunnan manzon Allah ba. Shi yasa akwai abubuwan da har duniya ta tashi, in dai da Ƙur'ani ne, wallahi ba za su iya ba da amsa ba. Shi yasa ɗaya daga cikinsu da na zo na mai tambaya, na ce Allah a Ƙur'ani da ya tashi ya ce yusikumullahu fi auladikum liddakar mislu haddil unsayaini. Shi dai Ƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi babu inda ya faɗi cewa za a samu mace a surarta da halitta namiji ko a samu namiji da halittar mace, babu wannan aya a Ƙur'ani. So lokacin da ya zo zai ba da amsa, sai ya ɗauko amsa ta masu littafi sai ya bayar. Bai san cewa wannan amsan ta masu littafi muna sane da ita ba, kuma mun karanta ta. So don haka a yanzu kaman ababe da yawa, to sai suna so su dinga wawantar da hankalin mutane cewa ai babu wani littafi da Annabi ya bi. Ku fahimci, ba maganan ake cewa Annabi ya bi wani littafi ba. Shi Allah ya saukarwa da Annabi Qur'ani dan ya aiki biyu. Na farko akwai at-tabligu, balligh ma unzila ilayka min rabbika. Na biyu akwai at-tabyuni, bayani. To bari za ku ji yadda masussuka shi zai yi bayanin adadin ayoyin a raka'o'in sallah, amma fa Annabi bai ba fa. Amma shi ya faɗi adadin ayoyin raka'o'in sallah, ya ce 17 ne. Ya haɗo can, ya haɗo can, ya haɗo can, amma kuma Annabi fa bai yi wannan bayanin ba fa. In ko Annabi ya yi, ina bayanin Annabi yake? A cikin Ƙur'ani za a same shi ko a wajen Ƙur'ani? Ita ce maganar da ake. Bari in saka wannan ku ji. Idan na saka shi kuka ji, sannan sai in sake maimaita wancan ƙalubalen ko wancan tahaddin da na yi. Bari in dawo da shi ku ji. Ku saurari wannan ku gani. Ku saurari wannan.
Haka raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin In ba a manta ba, mun kawo su, mu je mu ɗauka, ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko, guda 17 da aka ce wa aqimu salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimu salata wa
To ku ji yadda zai fitar da raka'o'in sallah a Qur'ani. So in wannan ka'idan ya ɗauka, shine ni ma zan karanto wani abu. Shin duk inda Allah ya ba da umarni a kaza a Qur'ani, wannan ya nuna to shi wannan umarnin adadinsa shi za a ɗabbaƙa a Qur'ani? Ku jira ku ji, bari in sake dawo da shi baya ku ji. Ku ji renin hankali da renin wayo. A da Allah, idan ana ji muryar da na kunna yanzu tashi, in ana ji, dan Allah a rubuta min a comment section cewa eh, ana ji, da Allah, dan in gane cewa muryar tana fita ana ji. In ku ba a ji, da Allah a sanar da ni.
Saboda haka raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin, in ba a manta ba, mun kawo su, mu je mu ɗauka, ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko, guda 17 da aka ce wa aqimu salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimu salata wa atu zakka summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa aqimu salata wa atu zakka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakka fa idza ma'anan fa aqimu salata wa aqimu salata wattaquhu waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salata fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah wa aqimu salata wa atu zakata wa atiiu rasula la'allakum turhamun. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wa taba Allahu alaykum fa aqimu salata faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata. Sai wa aqimu salata tarafayn nahari, aqimi salata liduluki shamsi wa aqimi salata li zikri utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salata ya bunayya aqimi salata. Su ne guda 17 umarni da Allah ya ba da. Kuma raka'o'in sallah guda 17 ake yi a wuni. Kuma a ba da umarni ma cewa ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah, ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah, sau biyar kawai aka yi.
To kun ji, wai da wannan ne, wannan umarnin da Allah ya bayar shine ya zama dalilin da yasa sai ya zama adadin raka'o'in sallah a Qur'ani su ne guda 15. Ban sani ba ko ya kawo qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu ad-dina kama bada'akum ta'udun. Ma ajiye wannan. To yanzu yadda ya kawo cewa Allah ya ce a tsaye da sallah har guda 17 a Qur'ani shine adadin raka'o'i. To ni kuma zan ba da misali da abu guda biyu. Abu na farko, haka Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce a ba da zakka a cikin Alƙur'ani. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba da zakka kuma ya dinga haɗa su a Ƙur'ani, ita kuma zakka sau nawa za a bayar? Na farko, Allah ta'ala ya ce wa qimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, shine na ɗaya a suratul Baqara aya ta 43. Na biyu, guri na biyu da Allah ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata. Kun ga waje na biyu da Allah ya ce a ba da zakka, shi ma umarni ne. Waje na uku a suratul Baqara wannan a aya ta 83. Waje na uku shine wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir, ita ce aya ta 110. Waje na huɗu shine cikin suratul Nisa'i, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata, aya ta 77. Waje na biyar shine a cikin suratul An'ami aya ta 141, wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rusha wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaytun war rummana mutashabihin wa ghayra mutashabih. Allah ya ce kulu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu. Shi abin da aka girbe din, Allah sai ya ce ku ba da haƙƙin sa yawma hasadihi, ranar girbe sa, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Waje na shida Allah ya ce wa qimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun, aya ta 56 suratul Nuri. Waje na ainihin wato a bakwai, suratul Hajj aya ta 78, wajahidu fillahi haqqa jihadihi wastabakum Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala an-nasi, faqimus salata wa atuz zakata, ku ba da zakka. Sannan waje na takwas shine wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Kaga cikin ayoyin da ma bai sa ba, umarnin da ya zo na ayi sallah fa ba fa guri 17 ba ne, domin akwai wa aqimna as-salata wa atina zakata, shi ma umarni ne. Saboda haka in yana tsammanin guri 17 ne shine adadin raka'o'i kuma a Qur'ani, to ƙarya yake, dan sai ya hada da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata, shi ma umarni ne, kamar yadda wa atina zakata, ku ba da zakka, umarni ne. So kaga in kana ɗauka cewa umarnin guda 17 ne da wannan ne ya zama adadin raka'o'i, to ƙarya kake, baka ma gane Qur'ani ba. Dan cikin ayoyin da ka karanto babu maganan wa aqimna salata wa atina zakata, ka manta da ita. To mu mun karanto maka ita, sai ka hada ita ce ta 18. Yanzu za mu ga adadin raka'o'i zai koma 18 ne a gurinka yanzu. Babban mushkilar da ya samu, suna yin sallar asuba raka'a biyu, su la'asar huɗu, magariba huɗu, asuba biyu, la'asar, azhar biyu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu. In ka hada shi zai baka adadi 17. Lokacin da mutane suka matsa mai cewa wa'annan adadin raka'o'in a Ƙur'ani sai ya kawo su, da ya ga cewa in dai a Ƙur'ani ne babu yadda za a iya kawo su har duniya ta tashi. Wannan yasa a cikin su akwai wanda ba su ma yadda da yawa. A cikin su akwai waɗanda suke yin raka'a, in mutum ya zo sallah gwargwadon lokacin da yake da shi ya sallah. A cikin su akwai wanda sallah raka'a ɗaya yake. A cikin su akwai wanda bai ma yadda da sallar la'asar ba, shi ya ɗauka cewa salloli guda huɗu ne. Saboda haka a cikin su akwai waɗanda ba su yadda ba. Da haka da Allah ya ce wa aqimus salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layli, sai suka ɗauki tarfayin nahari sallan asuba da azhar, wa aqimus salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layli, sai suka ɗauki sallar magariba da isha'i, shine wani yanki na dare, ɓangare na wuni, sai suka ɗauki sallar asuba da azhar, ba su yadda da sallar la'asar ba, kuma da sunan Qur'ani zalla. To yanzu ɗan Kala Kato, ɗan Qur'ani, da cewa Qur'ani zalla kake bi, ka ɗauka umarnin da Allah ya bayar a cikin Qur'ani guda 17 ne da sunan a tsaye da sallah, sai ka ce adadin raka'o'i, bari in canza, sai ka ɗauka cewa adadin raka'o'i sai ka ɗauka cewa adadin raka'o'in, adadin umarnin da Allah ya bayar a Qur'ani guda 17 ne, saboda ka adadin umarnin adadin raka'o'in. To yanzu tunda ka ɗauka haka ne, da baka da amsar da zaka bayar da Qur'ani, sai ka zo kai wannan dabarar. To mun faɗa maka adadin umarnin a tsaye da sallah a Qur'ani ba guda 17 ba ne, guda 18 ne. Ayoyin da ka kawo guda 17 a kai su. Sannan akwai ayan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata. Kaga wa aqimna salata umarni ne, wa atina zakata. To yanzu maganan cewa a ba da zakka, wannan shine guri takwas a Qur'ani. Guri na tara Allah ya ce wa ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, fa in lam taf'alu sadaqat, fa in lam taf'alu wa taba Allahu alaikum faqimus salata, sai ce wa atuz zakata. Guri na 10 shine faqra'u ma tayassara min alquran wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridu Allaha qardan hasana. Guri na 11 shine wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din wa yuqimus salata. Saboda wa yuqimus salata akwai lamul amri mahzufa, li yuqimus salata ne, kamar yadda ya ce illa liya'budu Allaha, sai dan su bauta ma Allah, wa yuqimus salata, sannan su tsaye da sallah, shine dan su tsaye da sallah, sannan su ba da zakka, sannan dan su ba da ainihin wato zakka, kamar yadda ya ce qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, kaga li yuqimus salata ne, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, shine li yunfiqu, akwai lamul amri mahzufa.
Yanzu mun samu umarni a cikin Qur'ani guri 12 da ya ce a ba da zakka. A kudintu yanzu ka'idar masussuka yanzu, tunda ka gina cewa Allah ya ce a yi sallah sau 17 a Ƙur'ani, wannan shine adadin raka'o'i na sallah, tare da kuma ƙarya kake, ba umarnin guda 17 ba ne a Ƙur'ani, guda 18 ne, kamar yadda Allah ya ce wa aqimna salata wa atina zakata. Sannan in ma ka haɗa da wannan lamul amr ɗin da muka kawo a nan gurin, maganan umarnin a tsayi da sallah guri guda 19 ne, domin qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata shine li yuqimus salata, kamar yadda Allah ya ce li yunfiqu du sa'atin min sa'ati, mai kuɗi iciyar daidai kuɗin sa, wa man qudira alaihi rizquhu, kamar yadda Allah ya ce qul lil mu'minati yaghdubna li yaghdubna ne. Sai dai idan bakin jahilcinka da rashin sanin larabci yasa baka ma san cewa nan gurin akwai lamul amri mahzufa bace. Da haka umarnin a tsaye da sallah a Qur'ani, ka ji da kyau, ba guda 17 ba ne, guda 19 ne a Ƙur'ani in ka haɗa da wannan. Akwai wancan ayar wa qimna salata, sannan akwai wannan ayar ko kusan guda 20. Yuqimus salata shine li yuqimus salata illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina wa yuqimus salata, sannan wa yu'tuz zakata, da kuma wannan kusan guda 19 ne a Ƙur'ani. To yanzu muna jiran ka, umarnin a ba da zakka kusan guda 12 a Ƙur'ani. Shin ita ma zakkan sau 12 za a yi? Tunda kuma Allah ya dinga haɗa su, sannan duk lokacin da aka yi sallah lokacin ne za a ba da zakka. Sannan da wane lokaci da wane lokaci ita kuma zakkar za a yi ta a kwadin gwargwadon yadda umarnin ya zo guda 12 a Ƙur'ani? Da wannan ne za ka fahimci hanya mafi ɓata. Ku fahimci wani abu, Ƙur'ani daban, su daban fa. Manzon Allah dai shi aka saukarwa da Ƙur'ani, kuma abin da muka ce shi zai yi bayanin Ƙur'ani. In ko yayi bayanin Ƙur'ani, yanzu tsurar Ƙur'ani kowa ya san ba maganar manzon Allah bace, maganar Allah ce. Ina bayanin manzon Allah yake a Ƙur'ani? Yanzu dai cewa wannan adadin raka'o'i guda 17 ne ƙarƙashin wannan umarnin, kowa ya san yadda masussuka yi wannan bayanin bai cikin Ƙur'ani, ayoyin da ya karanto daban, bayanin sa daban. To kun ga shi yana da iko ya zo ya bayani ya ce adadin raka'o'i guda 17 ne, ya karanto ayoyi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har yi wa'annan adadin raka'o'in suna cikin hadisi, sai su ce magana banza ce. A yi haƙuri, network ɗin yana ɗan tsayawa ne. So shine yanzu tunda ka kawo wannan ƙa'ida, tare da na ce umarni akan sallah ya zo ya kai kusan guri 19. A yi haƙuri, network ɗin ne yake da ɗan matsala. Saboda haka yanzu gwargwadon yadda yanzu ya ba da wannan ƙa'idar, ya ce umarni na sallah ya zo guda 17 a Ƙur'ani, wanda mun ce ba 17 ba ne ma, ƙarya ne. Mafi ƙarancin umarni a cikin Ƙur'ani na ayi sallah guda 19 shine mafi ƙaranci. To yanzu ba mu sani ba, zai sake canza matsayi ne, zai sake faɗa ma mutane cewa rakawoyin sallah guda 19 ne. Sannan yanzu a sallar asuba ne za su yi ƙarin, ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha, idan su cike 19, tunda an samu umarni a yi sallah a Ƙur'ani mafi ƙaranci guda 19. Sannan ita kuma zakka yanzu idan za a bayar da ita, tunda Allah ya umarni a bayar da ita sau 12 a Ƙur'ani, ita ma zakkar yanzu sau 12 za a bayar da ita. Sannan ya za a bayar da ita, wani lokaci za a bayar da ita? Sannan a gwargwadon yadda yanzu ya ba da irin wannan ka'idar, yanzu mu ɗauki maganan ci a Ƙur'ani. Da Allah yanzu maganan a ci a Ƙur'ani sau nawa Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni? Bari mu karanto ayoyin ku ji. A suratul Baqara Allah madaukakin sarki ya faɗa a aya ta 58, ya ce wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata, sai ya ce fakulu minha haythu shi'tum ragadan. Nan Allah ya ce fakulu, a ci. To a tambayi masussuka gwargwadon ayoyin da za mu kawo a Qur'ani, shi kuma ci sau nawa za a ci a dare da wuni? Aya ta biyu shine ta 172 a cikin suratul Baqara da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Aya ta uku ita ce a suratul Baqara 187, shine wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Aya ta huɗu ita ce Fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alaihi. Aya ta huɗu ita ce wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Aya ta biyar, ta shida ita ce ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu, ku ci ku ainihin wato sha. Aya ta bakwai ita ce ayar da muka kawo, kulu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu. Aya ta takwas ita ce wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakum Allahu wa la tattabi'u khutuwati shaitan. Aya ta tara shine fakulu mimma razaqakum Allahu fakulu mimma dhkura ismallahi alayhi in kuntum bi ayatihi mu'minun. Aya ta 10 shine kwatankwacin irin waccan ta suratul baqara, wa idh qila lahum uskunu wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata wa kulu, ku ci. Mun samu guri 10. Na 11 shine kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, tunda wa qatta'nahum musnatay ashara asbatan umama. To ƙarshen ayar Allah ya faɗa. Ta 12 shine fakulu min ma ganimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Aya ta sha ainihin wato uku, fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sannan aya ta goma sha ainihin wato huɗu, kulu wara'au an'amakum, suratu Taha, inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Sannan aya ta 15, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fa yahilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Guri na 15 kenan, suratu Taha. Sannan guri na 16, suratul Hajji, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Sannan akuma fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Guri na 17 a cikin suratul Hajji. Sannan ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. 18, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimalin kulu min rizqi rabbikum washkuru lakulu, shine na 19. Na 20 shine wa huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Na 21, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. 22, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. 23, kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. To tunda masussuka ya ba da wannan ka'idan, ya ce idan an ce umarni a yi kaza, da wannan ne aka samu adadin raka'o'i a cikin Ƙur'ani. To irin wannan yanzu za mu ɗauki ƙa'ida ne, duk wani umarni da Allah ya bayar a Ƙur'ani, ya ce a yi so kaza, ya faɗa adadin kaza, to za mu ɗabbaƙa aikin ne fa adadin wannan umarnin. So yanzu ga magana ci nan, Allah ya ce a ci har waje guda 23 a Ƙur'ani. To sai a faɗa mana, ita dai sallah ana yin ta lokuta biyar: a yi da asuba, a yi da azahar, a yi da la'asar da magariba da isha'i. To shi kuma ci, tun da adadinsa a Ƙur'ani ya ma fi adadin sallah yawa, to shi kuma sau nawa za a ci, kuma da wane lokaci da wane lokaci za a ci? Ita ce tambayar da muke. Kuma in za ka ba da amsa da Ƙur'ani, ba ma so kai mana bayani. In ka yi bayani baka yadda da bayanin annabi ba, wala ba yadda za a kai mai yadda da naka bayani. Kuma yanzu wannan bayanin da ya yi, ya ce adadin rakawo'i guda 17 ne janyo ɗan ayin dala, in za a rubuta su da Larabci, su daban, Ƙur'ani daban, ko ba su daban ba? Shi yana da ikon yayi bayani, amma manzon Allah bai da ikon yayi bayanin ainihin wato Alƙur'ani. Annabi bai da wannan ikon. Saboda haka yanzu na kawo misali biyu. Tunda ka faɗi sallah, ka ce rakawo'i guda 17 ne adadin umarnin da Allah ya bayar. Na faɗa maka, na ce ƙarya kake yi, maƙaryaci ne kai. Ba so 17 ba ne Allah ya bayar da umarni ya ce a yi sallah a Ƙur'ani. Mafi ƙaranci so 19 ne. Na kawo ayan wato waqimna salata wa atiz zakata, baka kawo ta ba, ita ce cikon ta 18. Na kawo ayan qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, shine li yuqimus salata ne. Tunda ka san Larabci, ka san lamul amri, kamar li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya ciyar daidai kuɗinsa. To akwai lamul amri da take mahazufa, share ta ake, domin abin da ke nuna haka fi'ilun mudari din li yuqimu me ya mace.
An fahimta yi? Saboda haka yanzu Masussuka, aiki ya same ka. Ka yi wa Allah ƙarya, ka ce Allah ya ba da umarnin sallah a Ƙur'ani guri 17, shine adadin raka'o'i. Ƙarya kake, maƙaryaci ne kai. Na rantse da Allah ba guri 17 ba ne, mafi ƙaranci inda za ka samu guri 19 ne. Na ƙara maka da ayan waqimna salata, baka faɗe ta ba. Na ƙara maka da ayan qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, wanda lamul amr ce mahzufa, li yuqimus salata ne wa yunfiqu li yunfiqu ne, tunda baka sani ba. Yanzu muna jira mu gani, shin Masussuka, adadin ayoyin sarakawoyin sallah yanzu za su tashi daga gurinka su koma 19 ne yanzu? Sannan kulu wa tamatta'u qalilan, kulu da Allah ya ce a ci a Qur'ani, fa kulu guda 23, shi kuma ya za ku ci? Da wane lokaci da wane lokaci za a ci, yayin da kuka keɓe masalla lokata guda biyar, kuka ce akwai azahar da la'asar da magariba da isha'i, tunda kun yadda da wannan, yaya za a yi? Sannan zakka da Allah ya ce a bayar da ita guri 12 a Ƙur'ani, muna so mu sani, ko guri 11, muna so mu sani ita kuma zakkar in za a bayar da ita, da wani lokaci da wani lokaci za a bayar da ita? Wannan shine ƙalubalen kafin in kunna na ƙarshe. Saboda haka bari in dawo da shi mutane su ji abin da ya faɗa. Bari in dawo da shi ku ji. Bari in dawo da shi ku ji.
Saboda haka raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin, in ba a manta ba mun kawo su, mu je mu ɗauka, ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko guda 17 da aka ce wa aqimus salata wa atuz zakka warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimus
Kun ji ya ce guda 17 ko? To ƙarya yake, ba guda 17 ba ne, ƙaranci guda 19 ne. Amma bari ya gama karanta su, sai ya karanta. Kun ji na ɗaya, na ɗaya.
Wa atuz zakka summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun.
Biyu.
Wa aqimu salata wa atu zakka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Uku.
Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakka.
Hudu.
Fa idza ma'anan fa aqimu salata.
Biyar.
Wa aqimu salata wattaquhu.
Shida.
Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salata.
Bakwai.
Fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah.
Takwas.
Wa aqimu salata wa atu zakata wa atiiu rasula la'allakum turhamun.
Tara.
Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata.
10.
Wa taba Allahu alaikum fa aqimu salata.
11.
Faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata. Sai wa aqimu salata tarafay nahar. Aqimi salata liduluki shamsi wa aqimi salata li zikri. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salata. Ya bunayya aqimi salata. Su ne guda 17.
To ya ce guda 17 ko? To ƙarya kake, na 18 shine ya nisa ya waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata, 18. Sannan qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, 19. Na ƙara maka da guda biyu. To yanzu za mu jira mu gani adadin rakawoyin sallah shi ma zai zama 19 yanzu. Sannan a asuba ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i za ku cusa guda biyun, tunda dai wannan ka'ida ka bayar. Ɗaya kenan. Sannan adadin zakka da Allah ya faɗa sau 11 a Ƙur'ani, ita ma zakkan sau 11 in za a bayar, da wani lokaci da wani lokaci za a bayar da ita? A wuni za a bayar ko a shekara? Duka muna buƙatar dalili. Sannan adadin ci da Allah ya ce a ci waje kusan 23 a Ƙur'ani, da wani lokaci da wani lokaci za a ci, tunda wannan ita ce ka'idar. Wannan ita ce ka'idar. Saboda haka kun ji.
Kuma raka'o'in sallah guda 17 ake yi a wuni. Kuma a ba da umarni ma cewa ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah. Ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah sau biyar kawai aka yi.
Kun ji, wanda in mun haɗa wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, wanda ana nufin ita ma sallah ne, zai baka na 20 ne. Domin nan ba maganan alƙibla ake ba, aqimu wujuhakum. Na kawo inda ba za su ɗauki ihtimali ba ne. To ƙarya yake yi, yayi ma Allah ƙarya, yawa manzon, yayi ma Allah ƙarya. Ku duba ku gani, saboda tsabar rashin mutunci, wai shi yanzu yana da iko fa ya tsaya ya karanto ayoyi ya ce adadin sallah guda kaza ne. Me yasa? Saboda adadin raka'o'in da suke irin na musulmi ne wannan. Da suka rasa amsar da za su bayar da Qur'ani, shi yasa ya tafi wannan dabara. To mafi karanci shi yasa nace guda 19 ne a Qur'ani. Alaga ta malam, ba haka abin yake ba. Kayi ma Allah ƙarya da kace guda 17 ne, da kace wa ya ba da umarni. A'a, yanzu mun ƙara maka da ayoyi guda biyu a cikin ainihin wato Alƙur'ani.
Mafi karanci yanzu mun ƙara maka da ayoyi guda biyu, kuma waɗannan ayoyin ai baka isa ka ƙaryata ba dan ba hadisi ba ne. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna wa aqimna salata ba umarni ba ne. 18 a kuɗin lissafin ka. Qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata 19. Sannan wa aqimu wujuhakum, ku tsayar da fuskar ku inda kulli masjidin, a wajen kowane masallaci, sallah ake nufi. 20 mafi karanci. To yanzu muna jiran muga adadin raka'o'i nawa zai zama a cikin Alƙur'ani. Ba renin hankali irin wanda zai zo ce maka wai a ajiye bayanin da Annabi akan Qur'ani, kada a dogara ga komai sai tsurar tilawar Qur'anin kawai. Wannan shine. Sannan wannan kalubalen da kake gudu baka so ka amsa shi, ba zan gushe ba ina maka wannan kalubalen, kuma zan sake dawo da shi, kuma zan sake maimaita wannan kalubalen. Bari in dawo da shi wannan ainihin wato kalubalen. Kuma in ka isa, in ka ce umarnin da na faɗa na ce na sallah ya fi guda 17 a Ƙur'ani ba gaskiya ba ne, mu haɗu. Kuma na faɗa ai. Saboda haka yau wa'annan aƙidun, musamman aƙidun ƴan ƙalaƙato, da ni da ɗan uwa Malam Abu wannan Nusaiba, in dai ba wani abu ba ne ya taso min daga nan zuwa dare, za mu fara tattauna wannan matsalan ƙarfe 9 na dare yau. Mutane su tara aƙidun su kansu ƴan ƙalaƙatan da na ƴan Shi'a da na ƴan ɗariƙu a mizanin shari'a. Amma bari ku ji wannan, bari in sake dawo da wannan ƙaryar da ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
4957. حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن أسيد وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوك.
A lokacin da yake karanto wannan hadisin, kawai sai ya karanto larabcin, sai ya masa fassara ta dunkule, saboda na rantse da Allah a lokacin in dai ba da gaba ba zai iya fassara hadisin gaba da gaba, kalma da kalma yadda yake ba. Amma ku jira ku ji ya fassara hadisin. Shin fassara yayi masa ta gaba gaba ko ku fassara yayi masa ta dunkule? Bari ku ji.
حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا هاهنا. ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل في بيت أميمة بنت النعمان. فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: هبي نفسك لي. قالت: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ قال: فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن. قالت: أعوذ بالله منك. Wannan hadisin yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji ya janyo hadisin ko? To da akwai amana ta ilimi, ya kamata ya ja hadisin gaba gaba yana fassarawa, sannan hadisin da ya zo kafin wannan. Amma saboda yana da wani gillu a zuciyar shi, yana ganin ko da ƙarya, ba da ƙarya ake yin addini ba. Ko wanda ba musulmi ba, Allah ya ce: wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To amma bari ku ji yadda ya fassara hadisin, fassara ta dunkule, wanda muka ce ba haka ba ne.
Sahabbai, sai ya aje sahabbai wani wuri, sai aka zo mai da wata mata, sai ya je wurinta. Yana zuwa wurinta sai ya ɗora, sai ya zanna tare da ita. Bayan sun zanna tare da ita, sai ya ɗauko hannun shi ya ɗora.
To kun ji, yana so ya nuna na ta fuskar ya nuna cewa ga hadisi ya munana ga Annabi, an ce Annabi ya je wani guri an ɗauko masa wata mata, alhalin fa ba haka hadisin yake ba fa. Masussuka ne yawa manzon Allah ƙarya, yawa masu littafi, masu hadisi ƙarya, dan fi hajatin fi nafsi ya menene ake cewa can Yaquba qadaha, wata buƙata ce a zuciyar shi da yake so ya biya, ba zai iya ba sai yayi ƙarya. Ba haka hadisin yake ba. Kuma na faɗa na ce ƙalubalen da ya sa dan Allah ranakun da yake karatu tun daga gobe Litinin da Talata da Laraba, ni Musa Yusuf Asadus Sunna, ni ina so ni kaɗai zan zo shafin nasa. Wannan alaraman da yake ja mai baki shi nake so ya zama mai shiga tsakiya. Wa'annan matsalolin da yake ɗaukowa yana tattaunawa, ƙarya yake, bai gane su ba, bai fahimce su ba, kuma maƙaryaci ne. Kuma in ya ce haka hadisin yake, dan Allah mu haɗu da shi, ni da shi, duniya ta ji, da ma raguwan matsaloli da ya ta jahilci a kansu, wanda yana daga ciki akwai wannan matsalar sallah ɗin. Amma bari ku ji.
Ya ce hibi nafsaki, ba da kanki gare. Sai ta ce: wa hal tuhibul malikatu nafsaha bisuka? Yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita ta zo ta ba da kanta a kasuwa.
Kaga Sai ya ce wai matar ya fassara kalmar hibi nafsaki, ki ba da kanki gare ni, da ma'anan matar da ba matarka ba ta miƙa.
Ce a'udhu billahi.
Ba haka hadisin yake ba fa. Ɗaya kenan. Sannan kalmar suƙa da ya fassara ya ce kasuwa, na rantsi da Allah ƙarya ne, ba haka hadisin yake ba. Amma saboda muguwar ƙiyayya da gillu a zuciyar shi, ya zo yawan malaman hadisi ƙarya, ya fassara shi da jahilci, da niyyar kawai yana so sai ya faɗi wani abu wanda yake mutane su ga yana da muni, da an karanto kowa ya ji cewa yana kyamar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu ƙarasa jin sa.
Ina neman tsari da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai hadisin nan aya yake fassarawa, na farko wace aya ya fassara? Na ɗaya kenan. Sannan ni na
Shine na ce in mun haɗu, in ya yadda mu haɗu, wallahi ni zan fassara mai, zan nuna mai ayar da hadisin ya fassara a Qur'ani, zan nuna mai, tunda bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. Bari ku ji.
San wanda ya karyata wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce kai Annabi Muhammad, wa innaka, lallai kai, la'ala khuluqin azimin, kana kan ɗabi'a wadda take kyakkyawar ɗabi'a, duk muminin duniya da kai zai yi koyi. Za mu tambayi malam, in dai yin aiki da hadisi koyi ne da Annabi da gaske, kuma hadisin Annabi ne ya faɗa, shi ma malam a neman auren shi haka yake?
To kun ga sai ya nuna cewa wannan neman aure Annabi ya tafi aka kawo masa mata, tana zuwa kuma Annabi ya ɗauki hannun shi ya taɓa ta, wal iyazu billahi. Na rantse da Allah ba haka hadisin yake ba. Da kalman hibi da ya fassara, da kalman su da ya fassara, da hatta hadisin, ba haka hadisin yake ba, ƙarya yi. To kun ga waɗannan wai su ne suka zo suka ce wai Qur'ani zalla za su bi. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Saboda haka yanzu according to ka'idar da ya bayar, mun kawo kulu da wa'atu zakata adadin su, da kulu da wa'atu zakata, don haka za a yi. Sannan maganar da ka ce umarnin da Allah ya ba a Qur'ani na a tsaye da sallah guda 17 ne, ƙarya kake, ba guda 17 ba ne, mafi ƙaranci daga 19 abin da ya sama ne. To muna jira mu gani zaka canza. In ka canza, to wannan ya nuna cewa abin da ka faɗa na adadin raka'o'in da musulmi suke yi, wallahi dole bayanin su ya zamanto Annabi ne ya bayani, in baka canza ba. In ko ka canza yanzu, tunda mun samu umarni ya fi guda 17 a Ƙur'ani, to yanzu fa akwai buƙatar sai kuma kun ƙara adadin salloli a gurinku, sannan zai zama ƙa'ida. Duk wani umarni da Allah ya bayar a Ƙur'ani ya ce a yi abu kaza, to fa za mu duba mu gani adadin wannan abin a Ƙur'ani, eh, to gwargwadon adadin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, eh, to gwargwadon abin da za mu ainihin wato ɗabbaƙa kenan, gwargwadon abin da za mu ainihin wato ɗabbaƙa kenan. Saboda ko aure ne muka ga Allah ya ba da umarni ya ce ayi a Ƙur'ani, to gwargwadon adadin umarnin da muka ga an bayar na ayi aure, to gwargwadon adadin matar da kowa zai aura kenan. Wannan ita ce ka'idar da za a bi kawai dan a gane me daidai. Da haka duk wani umarni da muka ga Allah ya bayar, saboda haka wa ati'ullah wa ati'ur rasul a Qur'ani da Allah ya ce wajen guda 17, shi ma so 17 kawai za a bi Annabi. Wataƙila ya zama yana da lokacin da da safe da rana da daddare, a kwadintu wannan ka'idar da shi ya bayar. Saboda haka da wannan za mu bi wasu umarni nan gaba kamar guda 10 a Ƙur'ani, mu sake ɗauko su mu ba da misali, tun da ka ci kai Ƙur'anin ka yadda da shi. Hatta adadin umarnin da Allah ya ce a aure a Ƙur'ani, shi ma za mu bi. Yana daga ciki shine magana fankihu, ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. To za mu ga sau nawa Allah ya ce a yi aure a Ƙur'ani. Za mu gani, za mu ga sau nawa ya ce a yi aure ainihin wato a Ƙur'ani, za mu gani. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan aƙida da suka zo suka maƙalƙale da sunan Ƙur'ani, ƙarya suke, ba su da alaƙa da Ƙur'ani. Rashin alaƙar da Ƙur'anin ne yasa bai ma san cewa Allah ya yi umarni a cikin Alƙur'ani na ayi sallah ya fi guda 17 ba, sai ya ce shine adadin raka'o'i a Ƙur'ani. Wannan ƙalubale ne zuwa gare ku. Da haka ba yadda za a yi musulmi a sannan wale tawafu ay tawafi, sau nawa Allah ya ce ay tawafi a Ƙur'ani? Eh, sai mu duba mu gani sau nawa za a yi tawafin idan an je.
Ɗawafin? Sau nawa za a yi ɗawafin a Ƙur'ani tunda haka ne? Sannan ita kanta sigar umarnin da siga nawa take zuwa a Ƙur'ani da Larabci? Duk wannan mahallinsa shine karatu. Amma tunda an zo wannan fagen, da izinin Allah subhanahu wata'ala za su ainihin wato sani. Da izinin Allah zaka gane ba abin da ka sani a Ƙur'ani, kawai bundun bundun kake, tunda zamani ne yanzu na social media da zamani na jahilai, mutum ya zo ya ta jahilci, ya ɗauka karatu yake yi ko ilimi yake ainihin wato yake bayarwa. Wannan shine. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Dama ba dogon karatu zan yi ba. Wannan ita ce amsar da nake so kawai in bashi akan wannan abin da ya zo ya faɗa na shirme da kuma wannan wato jahilci da ya akan wannan ainihin wato matsala ɗin. Allah ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Nan zan tsaya, ƴan uwa. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Za mu jira mu ji amsar da za su bayar akan wannan. Kuma waccan abin da na ce ina jira ranar Monday ne, in mun samu streaming ɗin mu abin nan, zan ɗauko littafin da shi wancan ya abin nan da shafi da komai, zan sa mutane za su gani. Maƙaryatan banza, maciya amanar addini, maha'inta kawai. Kuma ina ƙalubalantar sa, gani gashi ai na ce in an isa ya sa ranar, duk ranar kun da yake karatu, ya sa ranakun da yake karatu. In ya sa wannan a shafinsa, alaramman shi nake so ya zama mai kula da lokaci. Ni kawai adalcin da nake so su mun kenan. In ya yi minti 10, in yi minti 10, mu gani da ni da shi ya za a yi. Don ku gane wallahi ba wani mahaluki da muke jin tsoronsa in dai a gidan tattaunawa ne ta addini. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma. Kuma na faɗa na ce yana yin isti'aza in zai fara karatu, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wani murakkabi jahili a cikin sa ya kawo Allah ya ce fa idza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ai Allah cewa a nemi tsari daga shaitan din. To ya za a nemi tsari daga shaitan din? Shine manzo Allah ya koyar da ga yadda za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mu sai muka ɗauka, kuma sai kuka ɗauka kuna yi. Sai muka ce wannan daga annabi yake, sai kuka ce ƙarya ne, ba ku yadda daga annabi yake ba. Ai shine abin da ake faɗa. In Allah ya ce a tsaye da sallah, manzon Allah shi zai koya mutane ga yadda za a yi sallah. In ya ce a bada zakka, annabi shi zai faɗi ga bayanin yadda za a yi zakka. Idan Allah ya ce a yi ɗawafi, manzon Allah shi zai koya wa mutane a aikace ga yadda ake ɗawafi, ta dama za a fara ko ta hagu duka. In Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi sa'ayi, manzon Allah shi zai koya ga yadda za a yi sa'ayi. Wannan fa shine abin da ake magana da hadisin annabi da sunnan manzon Allah. Sai kuka ce ba ku yadda ba. Amma rashin yaddan a baki, amma kuma mutum ya zo ya ce bai yadda da hadisi ba, kaji kuma yana uzu billahi minash shaitanir rajim. Kaga wannan renin hankali ne, renin wayo ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.